Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 17 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Yau ita ce ranar 27 ga watan uku shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna nan a cikin Suratu Ali Imran. A jiya mun tsaya aya ta 41. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 42 kenan. Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora kan wannan ƙissa mai cike da darussa. Ƙissa ta Maryam mahaifiyar Annabi Isa, wanda wannan ƙissa tana da alaƙa kai tsaye da ƙissar Isa ɗan Maryam. Ba don komi ba, shi ne ya zama abin yin shirka ga mushrikai. Waɗanda ba san Allah ba suna kiran Isa ɗan Maryam a matsayin shi ɗin Allah ne. To nan gaba za mu ji yadda aka samar da mahaifiyarsa kamar yadda muka ji, da yadda aka samar da shi har dai ya kai inda ya kai, da yadda ya zama abin da ya zama. Daga ƙarshe dai Allah ya mai da shi abin da ya mai da shi. Ashe yanzu kaga duk abin da kaga wani ya yi, to sai ka duba ka ga wanda yake ya ba shi wannan daman yin wannan abin da ya yi. Ana ganewa? Yanzu ai kaga a duniya Turawa ba suna kere-kere ba? In kaga an kero wani abin sai ba ka mamaki, sai kai mamakin wanda ya kera shi. To abin da ya cancanta shine ka yi mamakin wanda ya kero kwakwalwarsa, shi wanda ya aikin, wanda ya bashi ƙwaƙwalwa, wanda ya bashi basira, wanda ya kimsa masa wannan, kuma gaba ɗaya ya tattara ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk ilimin da za ku cimmawa a duniya na ƙere-ƙere da yin abubuwa na al'ajabi, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah ya ce ba ku da ilimi sai ɗan kaɗan. Ilimin da aka ba ku idan aka haɗa shi da ilimin Allah, za ku ɗan kaɗan ne. To kaga wannan zai gwada maka duk abin da ya taso mu tattara mu mai da shi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryam, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad, lokacin da mala'iku suka ce ya ke Maryam, aka kira ta ƙarara, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lallai Allah yana sanar da ke cewa Allah ya zaɓe ki. Kaga zaɓin Allah a duniya babu mutumin da bai da hankali irin mai faɗa da zaɓin Allah. Shi.
Shine baya da wato hankali, wanda suke da a ce mutanen da suka rasa hankali su ne masu faɗa da zaɓin Allah. A ce Allah ya zaɓuwa ne, kai kuma ka tasa wannan zaɓin gaba, kana ganin ba haka ya kamata Allah ya yi ba. To kaji wannan Maryam ɗin ai ba takara ta tsaya ba, ko ba haka ba? Ba zuwa ta yi ta nema ba, ba ta san za a samu wannan matsayin ba, Allah ne ya kawo ta ta hanyar wannan matsayi. Allah ya ce to a gaya mata, ya Maryama, ya ke Maryam, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, lallai Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, kuma Allah ya tsarkake ki, Allah ya zaɓe ki, Allah ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, Allah ya zaɓe ki akan dukkan matan duniya. Ana ganewa? Matan duniya na wancan zamanin tafa. An gane magana? Yawwa, domin kowa da zamaninsa. Lokacin aka ce matan duniya, ai ba a maganan matanmu a yau, ba a maganan yanzu, a wancan lokacin ake magana. To Allah ta'ala ya zaɓe ki, Allah ya tsarkake ki, ya kuma zaɓe ki akan duk matan duniya. Ya Maryamu kunuti li rabbiki, ya ke Maryam, ki yi da'a ga Ubangijinki, ki zama mai da'a, mai biyayya ga Ubangijinki. Sannan wasjudi, ki yi sujada, warka'i, ki yi ruku'u ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u. Kaga ko nan ma an ka tambayi dan kalaka to ba yadda iya. Jama'a, ruku'u ake fara ko sujada? To kuma gashi Allah ya ce wasjudi, sai ce warka'i. Ana ganewa? Wato ba yadda za ka yi addini babu sunnar manzan Allah. Ba za mu iya musulunci ba sai da tayawa da lurawa da karantarwa daga manzan Allah. Ana ganewa? Kuma ko an samu ayoyin da hadisan, muna buƙatan malamai, bayanin malamai waɗanda suke masana magabata salafus salih, musamman waɗannan a'immatul arba'a, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Muna ganewa? Suna nan da yawa, amma waɗannan su ne suka fice. To tabbas duk lokacin da aka samu bayani daga waɗannan a'imma, sai ka ga magana kafi gane ta, domin kai ba ka da wani yanayi da za ka iya gane abu kamar yadda waɗannan suka gane, saboda Allah ta'ala ya yi su da tsarkin zuciya, kuma Allah ta'ala ya ainihin ba su basira na gane nusus. To Allah ta'ala ya ba mu ikon gane abin da yake daidai.
Amin.
Allah ta'ala ya ce ki yi ruku'u tare da masu ruku'u, sai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. To fa wannan yana daga cikin labaran gaibu muke maka wahayi ya kai Annabi Muhammad. Ana ganewa? Wannan yana cikin gaibu. In ba dan Allah ya faɗa wa annabi ba, annabi ya faɗa mana, mun san an yi? Ya zama me? Ya zama gaibu. Sai Allah ta'ala ce zalika min anba'il gaibi. Waɗannan labaran da muke kawo maka suna daga cikin labarai na gaibi, nuhihi ilaika, muke maka wahayinsa. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Aka ce wa manzan Allah, ai baka nan lokacin, a lokacin da suke jefa alƙalumarsu ana ƙuri'a, kana wajen? Annabi aka ce kana wajen? Ai baka sani ba, baka san an yi ba. Ana ganewa? Duk wanda ka je yana cewa annabi ya san gaibu, dan bid'a ne. Duk wanda ka je yana annabi ya san gaibu, dan bid'a ne, batacce ne mai batarwa. Annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Ana ganewa? Bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Yawwa, nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan, ba wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Allah ya ware abubuwa biyar ya ce ba wanda ya san su sai Allah. Mai zai faru gobe? Idan ka ga annabi ya ba da labarin wani abun da zai faru gobe, to labari ne Allah ya bashi. Shi yasa mun karanta da ku a nan hadisin Bayahudi da ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa tambayoyi. Annabi ya ce laqad sa'alani hadha an alladhi sa'alani anhu. Kun ga wannan sadda ya zo ya tambaye ni abin da ya tambaye ni, wa ma li ilmun bi shay'in minhu, lokacin ban sani ba.
Annabi fa ya ce lokacin ban sani ba, hatta atani Allahu bihi, har sai da Allah ya kawo mala'ika, in an tambaye ni sai ya ce ka ce kaza. Muna ganewa? Kenan in aka ce annabi bai san gaibi ba, ba sukar annabi ake ba, bal ana faɗa maka cewa annabi yana sanin ilimin da Allah ya sanar da shi. Ana ganewa? Da wannan alƙur'anin ai annabi bai san shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Wahyu. Wa barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce wa manzansa annabi Muhammad wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu. Kada kai gaggawa dangane da alqur'ani. Kar ka riƙa gaggawa lokacin da ake ma wahayi, kafin a gama sauke maka wahayin kai gaggawa. A'a, ka bi a hankali. Abin dai da aka ce ka faɗa, wa qur rabbi zidni ilman, kai ta cewa Allah ƙara min ilimi, Allah ƙara min ilimi, Allah ƙara min ilimi. Annabi ya kasance ana masa wahayi yana gaggawa maimaitawa kada ya manta. Allah ce a'a, kazalika nuthabbitu bihi fu'adaka. Allah ce ai mu za mu tabbatar da shi a kirjinka. Duk wannan aikin mu ne, mu za mu dawwamar da shi a kirjinka. Don haka alkur'ani ya zauna wa annabi sallallahu alaihi wa sallama gangan. Ana ganewa? Amma duk da haka wata rana yana karanta alkur'ani kuma alkur'anin ya ƙwace. Ga hadisi nan, annabi ya je ya dawo, alkur'anin bai zo ba, ya sake zuwa ya dawo. Daga ƙarshe ya duba bayansa ya ga irin su Abdullahi dan Mas'udu gaggan mahaddata, su Ubayyu dan Ka'ab, Salim Maula Abi Hudhaifa, su Mu'azu dan Jabal. Ya ce ya aka ba kuta da ni ba? Suka ce ya Rasulullah, ya ce shi wannan alkur'ani kun ji yadda yake, ai da kun faɗa. Annabi fa kenan. Amma yanzu an samu wasu mutane da yake tafiya ce da ake yi ba ta ilimi ba, tafiya ce ta rashin natsuwa. Ka ga mutum ko natsuwa bai da shi, bai kama da masu hankali ba ma, yana maganganu akan annabi saboda ba doka. So kan titi, annabi ya san gaibu, annabi ya san gaibu, ya ta yi. Shi gani yake yana yaban annabi. In ka tambaye shi waye annabi, bai san annabi ba a ilimance. Ka ce mishi waye annabi, sifhu lana, faɗa mana hadisin siffan manzan Allah, yadda aka siffanta annabi, yanayin gashinsa, yanayin hannayensa, yanayin fuskarsa, yanayin launin fatarsa. Akwai hadisin da ya yi bayanin manzan Allah kamar kana zaune. Idan ka ce kawo wannan hadisin, zai ta kallon ka. Bai san waye annabi ba a siffa, bai san waye annabi ba a ilmance, amma yana yawo yana dukan ƙirji, annabi ya san gaibu. Waɗanda suke ziga waɗannan yara su suke ha'inta addini. Ko me za ka faɗa game da annabi sai kana da ilimi a kai. Ana ganewa? Eh, ko kuma kama annabi ba mutum ba ne, annabi ba mutum ba ne. To aljani ne? An tambaye ka, wallahi mutane da yawa na tambaye su nace annabi aljani ne? Sai su shiru, annabi dai ba mutum ba ne. Nace ina yadda, mala'ika ne? Ko menene shi? Ina son ka tabbatar mun menene shi kuma a Qur'ani. Inda Allah ya ce annabi ba mutum ba ne a Qur'ani, wallahi bai iya kawo ba. Inda Allah ya ce annabi ba mutum ba ne a Qur'ani, wallahi bai iya kawo ba. Ka kawo a hadisi to na yafe ma na Qur'ani. Ko ka kawo wani malami magabaci na ƙwarai, ko Imamu Malik ko Imamu Shafi'i cikin a'imma wanda ya ce annabi ba mutum ba ne. So annabi mutum ne. Wai ka tsaya kana ba kanka wahala, wai ka ce ba kamar kowa ba. Yanzu don Allah za a ce annabi kamar kowa yake? Annabi da kansa ya ce lastum mithli. Annabi yana Wisal azumin nan na tazarci. A yi azumi a sha ruwa, ba za a sha ruwan ba sai a wuce gobe, a sake shan ruwa, ba za a sha ruwa ba sai a wuce. Sahabbai suka ce za su gwada, ya ce a'a, ba ɗaya kuke da ni ba, ni ana mun wahayi kuma ana turo mala'ika yana ciyar da ni yana shayar da ni. Ina da tallafi daga mala'ika, Allah yana turo shi ya aiki a kaina, ku kuma ba ku da wannan, idan kuka yi za ku wahala. So kaga ko nan ai ya nuna maka annabi ba kamar kowa ba, haka ne ko? To tunda mun yadda annabi ba kamar kowa ba, sai mun tsaya jayayya akan wannan. Annabi mutum ne kamar yadda Qur'ani ya ce, innama anta innama huwa basharun, qul innama ana basharun.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah ta'ala ya ce ka gaya musu innama ana basharun, ni mutum ne irinku. Me ake nufi da irinku a nan a wajen halitta? Bi ma'ana yatsun annabi ba shida ba ne, biyar ne. Ana ganewa? Annabi yana da yatsu biyar kamar da muke da yatsu biyar. Yana da hanci guda ɗaya. Haka yanayin bakinsa, yadda dai halittar mutum haka yake, bai da wani bambancin halitta ta fiska halitta. Shi yasa wata rana ya ce wa Ja'afar ɗan Abi Talib, ɗan uwan Aliyu ɗan Abi Talib, Ja'afar, annabi ya ce mishi ashbahta khalqi wa khuluqi. Annabi ya ce wa Ja'afar, kai Allah ya maka wata baiwa guda biyu, a halitta kayi kama da ni, a ɗabi'a kayi kama da ni. Da wannan ya ji daɗi mala. Eh? Annabi ya ce mishi ashbahta khalqi wa khuluqi, halitta ka tayi kama da halittata, sannan kuma ɗabi'unka sun yi koyi da ɗabi'una. Ana gane wannan? To annabi ya nuna mutum ya ce halitta ka tayi ka yi kama da ni a halitta. Yanzu misali za mu ƙaryata magana annabi kai mu gaskata ka? Can dai mun san annabi ne gashi, kai kuma wane ne kai? Daga ina ka bullo? Ko ba haka ba? Yawwa, don haka matasa ku tashi ku yi karatu. ‘Yan ciwaciwan imani sun yawa, da sunan san annabi za a batar da kai, a sa ka allantar da annabi, ka mai da annabi Allah. Siffofin da ake ba annabi ana ba shi siffofin Allah. Akwai wanda suke ganin annabi na iya ba da aljanna. Eh? Annabi zai iya ba da aljanna. Ya Rasulallah, idan alkiyama ta tsaya ka bani aljanna. Annabi ba zai iya baka aljanna ba, dan da zai ba da aljanna da Fatima ya fara ba. Amma cewa ya Fatima binta Muhammad, ya ke Fatima yar Muhammad, salini min mali ma shi'iti, ki tambayi duk abin da kike so a dukiyata ta wace in ɗauka in baki. Amma in aka tsallaka lahira, fa inni la uguni anki min Allah shay'an. A lahira ban da wani abin da zan iya yi maki sai dai aikin ke ƙwace ki. Malam, wani shehi ya yaudare ka. Eh? Annabi yana magana da yarsa Fatima, wanda ya ce inna ma hiya qita'atun minni. Annabi ya ce wata tsoka ce daga jikina Fatima, wani yanki ne na jikina, ɓangare na ce, kamar a yanki naman mutum ne haka Fatima take a wurina. Annabi ya ce duk abin da ya ɓata wa Fatima rai yana ɓata min rai. Ai ba sai an gama matsayinta ba. Amma duk da haka annabi ya ce in an tafi lahira to kar ki manta ki guzurin sallah, ki guzurin azumi, ki guzurin aikin ƙwarai ki je da shi lahira, domin in aka je lahira kowa tashi ta ƙwace shi. Eh, nafsi nafsi, yadda ka ji wannan nafsi nafsi. To yanzu kenan wani ya zagaye ce annabi zai ƙwace shi ko annabi zai, akwai ceto kala kala. Wallahi nakan so a yi darasi kan wannan mutane su gane akwai ceto gaba ɗaya, har kafirai za su amfana. Ceton da annabi zai yi cewa a zo a yi hisabi, har kafiri kaga ya amfana. Ana tsaye ne kawai Allah ya banza da kowa, sai annabi ya cece mu sai a yi hisabi. Ceton zai zo ɓangare daban-daban, ana ganewa, zai zo ɓangare daban-daban. Amma dai a zo a ɗora mutum akan abin da ba addini ba ne, sannan ya kamata kowa ya kiyaye. Kuma abin da zai taimake ku matasa, wallahi ku shiga makarantar addini, ku yi karatu, ku san addini ala haƙiƙatihi. Amma ba a koyan addini wurin fada bege, maganganunsa cike suke da shirka da Allah, da ɗaukar annabi yana kai shi matsayin Allah. Yana da maganganu na daidai, amma yana da yawan kurakurai, wasu maganganun shirkiyat ne, ba haka suke ba. Amma da yake ka saba da waƙa kullum a motar ka ba karatun Qur'ani sai waƙe, waƙen fada bege, wana waƙen yaba annabi. Annabi ya hana a ta yabansa, ya ce la tatruni, kar ku yi ta yabona kamar yadda banu Isra'ila suka yi ta yaban annabi Isa, ƙarshe suka ƙare da bauta masa. Ana ganewa? Da za ka je lahira ka bauta wa annabi, a mushriki za ka tashi. Domin Allah ya ce ba mu taba aiko wani annabi zuwa ga mutane ba, summa yaqula linnasi kunu ibadan li min dunillah. Allah ce ba taɓa yi ba. A ce Allah ya aiko annabi zuwa ga wata al'umma, sai kuma annabin ya ce wa al'umman ku zama bayina ku bar Allah, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba. To bare annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi kowa karantar da tauhidi. To don haka muna roƙon Allah azza wa jalla Ya ainihin tsare mu daga fadawa abin da ya sabawa shari'ar musulunci. To an ce wannan yana daga cikin labarin gaibi muke maka wahayi, wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum. Aka cewa annabi baka nan abin ya faru lokacin da suke jefa alƙaluman su za a yi ƙuri'a. Ayyuhum yakfulu Maryam, wa ya dace ya ɗau nauyin Maryam, lokacin baka nan. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, lokacin da suke husuma ai baka nan ya Rasulullah, lokacin baka duniya, Allah ta'ala bai ainihin kawo ka ba. Ana ganewa? Allah bai kawo ka ba. Wani zamani ne can annabi bai zo ba, zamanin annabi Zakariya, zamanin annabi Yahaya, zamanin da akwai annabi Isa da kuma ita Maryam. Waɗannan ayoyi za su karantar da mu fadlu Maryam ala nisa'i asriha, falalar Maryam akan matan zamaninta. Falalarwa Maryam akan matan zamaninta. Hadha ikhbarun min Allah ta'ala, wannan labari ne daga Allah. Khatabat bihi mala'ikatu Maryam alaihi salam, wanda mala'iku suke magana da Maryam. Suke magana da ita cewa inna Allah qad istafaha, lallai Allah ya zaɓi Maryam. Me yasa Allah ta'ala ya zaɓe ta? Ikhtaraha li kasrati ibadatiha. Allah ya zaɓi Maryam saboda yawan ibada. Allah ya yi ta da yawan ibada, li kasrati ibadatiha, saboda yawan ibada, wa zahadatiha, da ainihin gudun duniyanta, wa sharafaha, da matsayinta, wa tsuhuriha, da kuma tsarkinta, min al-akdari wal wasawis, daga duk wani datti da wani kokwanto. Mace ce tsarkakakka. Ana ganewa? Allah ya zaɓe ta a matsayinta na mace mai tsarki, kuma ya gaya wa duniya cewa inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki. Wani aiki sai Allah. Idan Allah ya zaɓi, bala zaɓi ya zaɓu. Wastafaha saniyatan, Allah ya ƙara zaɓarta dai marra ba'da marra li jalalatiha, saboda girmanta, ala nisa'il alamin, akan sauran matan duniya. Maryam tana da girma, tana da daraja akan sauran matan duniya. Kamar yadda aka samu hadisi na Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa khairu nisa'iha Maryam binta Imran, matar da tafi kowace mace ita ce Maryam ‘yar wajen Imrana. Wa khairu nisa'iha Khadijatu binta Khuwailid, sannan matar da tafi kowace mata ita ce Khadija bintu Khuwailid. Ana ganewa? Kenan Maryam a zamaninta, amma a wannan zamanin fa Khadija bintu Khuwailid. Wace ce Khadija bintu Khuwailid? Ita ce matar manzon Allah. Ana ganewa? Yawa. In ana maganar Khadija to duka sauran matan ba a kawo maganarsu. Annabi da kansa yake cewa Khadija. Idan annabi ya nisa ce Khadija, kawai ya ga wani mutum ya ce ya san Khadija, sai annabi ya ce ka san Khadija? Bayan ta rasu akwai wadda ta zo wurin annabi ta ce ni ce ƙawar Khadija, sai da annabi ya mata alheri saboda ta zo ta ambaci Khadija. Akwai ƙanwata in ta zo sai ya ce wance kenan, sai ya ce binta Khuwailid, sai ya kira sunanta ƙanwa Khadija. Idan annabi ya kanta sai ya kira sunanta, kuma sai ya tuna da matarsa Khadija. Lokacin da Aisha ta ɗan kai mata hari ɗin nan, ummuna Aisha ce kai matar da ka aura ma tana da shekaru ta tsufa, bayan Allah ya canja maka da ni yarinya karama, kullum baka da magana sai Khadija. Annabi ran shi ya ɓaci, ya daka tsawa. Ka ji matsayin Aisha, amma annabi ya daka tsawa ya ce Allah bai canja mun ba. Ta ce Allah ya canja maka da budurwa yarinya. Annabi ya ce a'a, Allah bai canja mun ba, ya dai bani ke amma bai canja mun ba. Khadija ba canjin Khadija. Annabi ya ce ba canjin Khadija, ba ki san Khadija ba. Ita ce ta yi imani da ni lokacin iska farar nas, mutane suka kafirce, tun ma ban iya zuwa in gaya wa mutane Allah ya aiko ni ba. Kai tun lokacin da ake tirka-tirka ganin mala'ika ita ke ƙarfafa ta, tana cewa wallahi lan yukhziyaka Allah, Ita ke cewa Annabi, a sani na da kai, zamana da kai, kai dai mutum ne da Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba, saboda kai mutum ne mai sada zumunci, mai taimakon maraya, mai taimakon matar da ba ta da abin da za ta ci. Kai mai ta gaya wa Annabi, sai ta ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ya ce Khadija ce take mun haka fa. Allah ya aiko ni kafin kowa ya imani da ni, sai da Khadija ta fara imani da ni, sannan ta bani dukiyarta. Aka yi ta narkawa a musuluncin nan, aka yi ta narkawa a musuluncin nan, aka yi ta narkawa a musuluncin nan. Kafin su Abubakar su shigo, da na Khadija aka fara. Da Abubakar ya shigo, shi ma ya tushe inda ya toshe. Haka aka yi ta yi. Na haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mace ake nema mafi daraja, shugaban mata ta wancan zamani, ita ce Maryam binta Imran. Amma in wannan zamani nawa ne, to magana ake akan Khadija bintu Khuwailid, matar manzon Allah. Ta rasu, kabarinta yana Makka yanzu haka da muke magana. Kabarinta yana nan ita a Makka, domin tun a Makka ta rasu. Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. To tana cikin manyan matan duniya. Mai wannan hadisi yake gwada mana? Lallai Allah ya zaɓi Maryam. Gashi Annabi ya ƙara tabbatar mana Maryam ita ce shugaban matan zamaninta. Ana gane wannan ko? An samu hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, sahabin manzan Allah mutumin Yaman. Shi kuma duk sahabbai ba wanda ya kai shi zaƙin murya wajen karanta Ƙur'ani. Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma tana Allah ya ɗaga shi, sahabin manzan Allah ne. Ya ce Annabi ya ba mu wani labari cewa kamula minar rijali kathirun, a cikin maza ana da kamilallun maza, a cewa na kamili ne, cikakken mutum ne. Kamili ba shine cikakken mutum ba? To cikin maza akwai kamilallu da yawa, in ji manzan Allah. Ya ce walam yakmul minan nisa'i illa Asiya imra'atu Fir'aun. Amma wajen mata ba a samu wata mace kamila cikakka ba sai Asiya mata Fir'auna. Ana ganewa? A wancan zamanin nata ita ce mace kamila mai hankali na gaske, mai hangen nesa. To kaji, to a hadisin gaba, hadisin Bukari, Annabi ya ce kamula minar rijali kathir, wayanda suka samu kamala a cikin maza suna da yawa, amma ba a samu wayanda suke da kamala ba cikin mata facewa face Asiya matar Fir'auna wa Maryamu binta Imran, da Maryam yar wajen Imrana, ita ce wadda muke tarihinta ko? Yawwa. Sannan ita kuma Aisha falalarta akan sauran mata, falalarta kamar yadda ka san falalar gurasa ne akan sauran abinci. Kada kenan ba lalle ba ne mu gane dan ba maciyan gurasan ba ne. Amma masanan gurasa, ƴaƴan gurasa din waɗanda su abincinsu ne, sun sa abin da ake nufi aka ce farid. Ai ina ga kana wannan ciyaman in aka haɗa su da Larabawa a wajen gurasa, ai ba za su kai labari ba. In dai ana magana gurasa, hatta kanawan ba za su kai labari ba in ka haɗa su da Larabawa. Amma su ma kanawan suna kwatantawa. To Allah ta'ala ya albarka. Eh? Yawwa, ai Balarabe wane mutum. So don haka yan uwa, wannan ana faɗin falala na wasu mata kenan wanda ya zo a ainihin kissan Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Sannan Allah ta'ala ya ba mala'iku labari annahum amaruha bi kasratil ibada, mala'iku sun umarci Maryam da yawan ibada, wal khushu'i sujudi war ruku', ta yawaita sujada, ta yawaita ruku'u, wa du'ubi fil amali, da dagewa a wurin aiki, da ainihin jajircewa wajen aiki. Lima yuridu Allahu biha min al-amri alladhi qaddarahu wa qadahu, saboda abin da Allah yake nufi da ita. Idan Allah yana so ya mai da mutum babba, sai ya dora shi a hanyar zama babba. Ana ganewa? Yanzu misali ana haddace Qur'ani a wata 3, a wata 6, a shekara guda. Idan Allah yana son ka da alkhairi, sai ya dora ka akan hadda Qur'ani. Mun gane magana? Sai ka ga kai baka ganin Qur'ani wani abu ne mai wahala. Nan da nan ka haddace. Kawai abin da ake so shine ka sa himma, ka sa niyya. Akwai wani injiniya Muna zaune da shi, ina ganin Kubo yake ko injiniya. Muna tare, ɗan boko ne, ma'aikacin gwamnati. Kawai sai ya sa wa zuciyarsa yana so ya haddace Ƙur'ani. Aƙalla da ya ba shekara 40 baya, ƙaranci kenan. Wani lokaci da aka yi bikin yara sun haddace Ƙur'ani, yana cikin wanda ya shiga cikin yara aka yi biki da shi ya haddace Ƙur'ani, kuma hadda ta gaske, izu 60 da ruwayar Warshu. Ku zauna ya kawo maka hadda tiryan tiryan ya haddace, saboda ya sa wa zuciyarsa me zai yi hadda. Ana ganewa? Yanzu da za mu yi wa kanmu majalisin Alƙur'ani a masallacin nan, majalisin Alƙur'ani, muna kawo aya ɗaya tak, aya ɗaya tak, kafin shekara mai zuwa ƙarshe muna cikin wanda za mu ba da sallar tahajjudi. Ko ba gane ba? To kafin shekara ka haddace aya 360. Aya 360 ƙaramin magana ce? Aya ɗaya tak, bare wani zai iya biyu, wani zai iya uku, wani zai iya shafi. Abin da ya ba mu fara ba ne ko ba mu ɗauki niyya ba ne, amma da za mu ɗau niyya ba ƙaramin magana ba ce. Himma ne. Sai mu rago majalisin mai shayi, don majalisi ne galiban gulma ake yi. Ana ganewa? Galiban. A to shi mai shayi ya isa ya hana gulma ne? Shi sai wa yake an zo an taru, an kama musun siyasa, wannan ya zagi wannan, wannan wannan gulma, wannan wannan ya rufe, duk ba haka ake yi ba. Inda ai ba Qur'ani ake karanta ba ko sunna. Da wuya ka je majalisin mai shayi ana karanta Qur'ani da sunna. Eh, da wuya. Ta ainihin wuraren zama wanda ba su da amfani. Matasa, lokacin da sahabbai suka musulunta, wasu ba su kai shekarunku ba, wasu sun wuce shekarunku, amma sun haddace Qur'ani. Duk wanda fiska ta ke ido na ke gani a nan cikin ku, ɗai ɗaya ne wanda za mu ce eh, kila ba zai iya haddace Qur'ani ba. Ɗai ɗaya ne, amma ba a yi ne. To abinda ba ka yi, ya za a iya samu? Eh, ai in kana abu shine zai samu. To kaji, wanda yake son maganin hadda sai ya neme ni private. Ai abubuwa an daina ba da su, ko ba gaba akwai maganin hadda mana, sai in zama ma consultant. Ba kuke sha ba? To sai ka neme ni private, sai ka ji yadda za a yi. Yanzu za ka tura ejen ya kama maka gida, ba kuɗin takalmi kake fara bashi ba, ya ce maka kuɗin takalmi kamar yadda yawo a ƙasa. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka mala'iku suka ainihin ba ta labarin abin da Allah ya ɗora ta a kai na dagewa a wajen aikin ibada, saboda abin da Allah yake nufi da ita a nan gaba na ainihin wato ƙaddarar Ubangiji da kuma jarabawa da Allah zai mata. Sannan bayan jarabawa, wa rifa'atan fid daraini, Allah zai daga darajarta. Mafi yawa kafin Allah ya daga bawa sai ya jaraba shi. Eh, sai ya jaraba shi. Za ka iya samun kanka a cikin wani situation, ka samu kanka a wani yanayi, wani condition, ka rasa yadda za ka kwaci kanka, sai in Allah ya so ya fitar da kai. To kaji, wannan duka yana daga cikin tsare-tsare wato ainihin na Ubangiji. Bima azhara Allah fiha min qudrati azima, saboda abinda Allah ya bayyana akan Maryam na ƙudurarsa mai girma, haithu khalaqa minha waladan min ghairi abin, ta yadda Allah ya halicci ɗa a jikinta ba da uba ba, ɗa ba da uba ba. Ana ganewa? Domin Allah ya gwada ma da ya so ma da ba haihuwar juna muke ba, za a gan mu ne kawai kamar yadda Allah yake so, amma ba haka ya ga dama ba. Allah ya ga dama wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan. Haka Allah yake so a yi, kuma hakan za a yi dole. Mutum ya gama tinƙahon sai ya gama, sai ya ce maka ai dan wane ne, ashe haihuwar shi aka yi, kuma ya faɗo a hannun mata suka jagwalgwala shi sosai, ya jagwalgwalu, kuma a tsirara ya zo a hannun matan. Ba ba gane ba? Idan kan mutum ya tsaya na hura hanci dan ya san asalinsa, shine wanda ya zo duniya tsirara ba wando, aka dan mai wanka, aka taimake shi, aka ba shi wando na sadaka ya sa. Shine wata ran zai zo riƙa nuna shi mai kuɗi ne. Kai da ka fara da wandon sadaka, haka aka yi ba? Eh, wandon sadaka aka baka kasa, abinda babanka ya baka sadaka ne, inna ma tasaddaqa alaika, sadaka ce ya baka. Ba wani abin da zaka yi wa iyaye ka biya su, babu shi. Kai dai ka yi abin da zaka yi, amma babu shi, babu shi.
Kaji musamman kuma uwa. To Allah ta'ala ya ba mu ikon yi musu biyayya da kuma yi musu addu'a. To wannan abin da Allah ta'ala ya yi mata cewa zai halicci ɗa, zai mata jarabawa, za a ba ta ɗa ba tare da ainihin uba ba, za a yi mata wannan ko? Allah ta'ala ya ce ya Maryamu qunuti li rabbiki, ya ke Maryam, ki zama mai da'a ga ubangijinki, ki yi sujada, ki yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wanda shi wannan alqanut huwa ta'a, shine yin da'a. To ki zama mai da'a ɗin nan. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ballahu ma fis samawati wal ard kullun lahu.
بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Allah ta'ala ya ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne, kullun lahu qanitun. Dukkanin halittun da ke sammai da ƙasa, komi ka gani da'a yake ga Allah. Komi ka gani yana da'a gawa, yana da'a ne ga Allah. Kullun lahu qanitun, komi yana da'a ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kuma a wannan sai Allah ta'ala yake cewa manzansa Annabi Muhammad, bayan ya nuna masa jaliyatul amr, ya buɗo masa al'amura, annabi ya gani duk abin da ya gani, sai Allah ta'ala yake cewa zalika min amba'il gaibi. Duk waɗannan abubuwa da muka laburta maka ya kai Annabi Muhammad, labari ne na gaibi muke wahayin shi gare ka. Ai wato na qussuhu alaika, muke baka labari ɗaya bayan ɗaya yanda al'amari yake. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, ai baka wurin a lokacin da suke ƙuri'a suna jefa alƙaluman su, wane ne ya dace ya riƙe Maryam, a lokacin da suke ta husuma, wannan yana shi zai riƙe, wancan ma yana shi ne zai riƙe. Ai lokacin baka wajen. Allah ya ce baka nan a wajen. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, ai ma kunta indahum ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad, baka nan a wurin su. Fatukhbirahum anhum mu'ayanatan amma jara, da har ka iya ba su labari mu'ayanatan, labari buɗaɗɗe kai tsaye. Yanzu annabi yana ba da labarin nan ga kiristoci ne fa. Yanzu duk wannan kissar da ake yi, annabi yana karantawa delegation wafdu Najran da suka zo su jayayya da shi kan al'amarin Annabi Isa da mahaifiyarsa. To shine annabi ya ɗauko musu asalin labarin, shi kuma labarin ba daga wurinsa yake ba, daga Allah yake. Shine Allah yake gaya masa, wannan fa muna baka min amba'il gaibi ne, labari ne na gaibi, su ba su sani ba, kai ma baka sani ba. Idan kai ba annabi ba ne, ta ya za ka iya ba su labarin kamar kana wajen? Ana ganewa? Idan Allah ya so bawa da shiriya, kai da ka ji wata magana ka san daga Allah ne. Idan Allah ya so bawa da me? Da shiriya. Yanzu idan Kirista ya ji wannan, Ƙur'ani na ba da labari akan Annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, labarin da littafinsa bai iya ba da irinsa ba in details, wato bai iya ba da shi ƙarara ba, bai iya ba da shi filla-filla ba, sai Ƙur'ani ya isa ya gane cewa wanda ke ba da labarin nan, to babu ko shakka labarin nan da yake bayarwa ba daga wurinsa ba ne, daga wurin Allah ne. Shi yasa Najashi Kirista ne lokacin nan, sarkin Habasha, da ainihin aka zo da musulmai aka kawo ƙararsu, da ya sa a ɗaure su, daga baya ce a ƙyale su, ya ce su karanta mai wani abu na labari don an zarge su cewa suna kiran Annabi Isa bawa. Sai aka gaya mai ce suna kiran abin bautar ka bawa. Sai ya ce to su karanta mai Ƙur'ani ya ji. To balarabe ne. Suka karanto suratu Maryam da kissa yadda aka haife ta da yadda mahaifiyarta ta yi. Ana gama wannan labari sai ce inna haza wallazi ja'a bihi Isa la yakhruju min minwalin wahid. Yace abin da na ji a wurinku da wanda na sani a wurin littafinmu na Annabi Isa, to yana fita ne daga tushe ɗaya. Kaga bambancin mai ilimi ko da kuma mai neman gaskiya. Yace daga mafita maɓuɓɓuga ɗaya inda aka zo da labarinmu na Annabi Isa, wannan labarin naku ne ya fito, domin dai ku baƙi ne a garin nan, kuma ba ku san littafinmu ba, zuwa kuka yi, kenan ba inda kuka samu wannan labarin. Sannan labarin da kuka bayar ya ƙunshi namu har da ƙari a kai, ko ba haka ba? Ya ƙunshi namu har da ƙari a kai. So wannan kenan. So don haka aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake wannan abubuwa ai baka nan, Ya aka kake iya ba su labari karara? Bal atala'aka Allahu ala zalika, Allah ne ya nuna maka labarin, ka annaka kunta hadiran, kamar kana wurin, wa shahidan, kamar ga ka tsaye. Lima kana min amrin, wato min amrihim, saboda abin da ke ya shafi al'amarin su, hina tara'u fi sha'ani Maryam, a lokacin da suka ainihin ɗebo wani labari daga cikin labarin Maryam, ayyuhum yakfulu Maryam, waye cikin su zai ainihin wato zai ɗauki renon Maryam, saboda kowa yana kwaɗayin lada, kamar yadda tarihin ya gwada, kowa yana son lada. To daga nan summa kharajat biha, yanzu ga Maryam tana jaririya, an ɗauko Maryam a cikin tsumma, ana ganewa, tana jaririya an ɗauko ta a cikin tsumman goyo, tana nan a ƙarama. To sai aka taho da ita mahaifiyarta, ya'ani ummu Maryam, mahaifiyarta, tahmiluha wato fi khirqiha ila banil kahin Ibnu Harun, ta zo da ita wajen banul kahin, ‘ya'yan alkahin Ibnu Harun, wanda ɗan uwa ne ga Annabi Musa alaihi salam. Wahum yawma idhin yaluna fi Baitul Maqdis, su ne suke kula da Baitul Maqdis, wajen malamai almajiran mahaifinta. Aka zo da ita a riƙe a cikin tsumma. To daga nan faqalat lahum, sai ta ce dunakum hadhihi nadhira, mahaifiyar Maryam, ana ganewa, matar Imrana kenan ko, sai ta ce dunakumun nadhira, gashi na kawo muku diyar da ne ba kance za ta yi aikin masallaci. Na ɗauka namiji ne, amma sai Allah ya bani mace, amma duk da macen ce ga ta na kawo muku, ai diyar ku ce. Ta ɗauki yarinyar nan ta ainihin danƙa musu, ta ce duna kumun nazira, na ba ku wannan yarinya, fa inni harartuha, na riga na yanta ta, ba za ta yi aikin komai ba sai aikin ibada. Wa hiya ibnati, yata ce, kuma sannan ba za ta shiga cikin ɗakin ko wajen ibada ba tana halin haila. Wa ana la arudduha ila baiti, ba zan maida ta gidana ba. Faqalu, suka ce hadhihi ibnatu imamina, wannan yarinya diyar malamin mu ce Imrana, domin a lokacin shi yake ba su sallah, kuma duk wani abin da ya shafi rabon zakka ko rabon arzikin masallaci shi yake yi. Duk wannan aikin sa ne. To wannan gaba ɗaya almajiransa ne da mabiyansa. Sai nan take faƙala Zakariya, sai annabi Zakariya ya tashi tsaye, sai ya ce idfa'uha ilayya fa inna khalataha tahti. Yace bari in raba gardama, ku bani ita in riƙe ta, domin innata tana gidana, ni ne mijin innata. Ana ganewa? Sai suka ce a'a, baka isa ba. Suka ki yadda. Kuma kaga tunda sun yadda tun farko, ai da an huta, domin ya fi su cancanta. Yace ni ne mijin innata, ku bani ita in ainihin riƙe ta a gidana ta zauna a hannuna. Faƙalu, suka ce la tatibu anfusuna, mu dai ba za mu ji daɗi ba mu ɗauka mu baka, mu ma muna buƙatar lada. Wannan shi ya janyo aka ainihin yi ƙuri'a. Bayan an yi ƙuri'a, sai ya ɗauki ainihin renonta, shi annabi Zakariya kenan ya ɗauki renonta. Wanda abin da ya faru, kamar yadda ainihin Anas aka samu daga Anas ɗan Malik da ma wasu sahabbai, cewa abin da sashe ke cewa ɓangare, a je wani ruwa da yake Urdun, Urdun shine Jordan a yanzu. To akwai wani ruwa a wurin, ruwa ne mai sun ce yana tafiya da gudu. To daga nan ne aka ce kowa ya jefa alƙalaminsa na rubutu. Idan alƙalaminka ya tafi, to kai ma ka tafi, Allah bai zaɓe ka ba kenan. Idan alƙalaminka ya tsaya, to kai za a ba ita. Duka suka jefa alƙalami, alƙalami ruwa ya tafi da shi, sai alƙalamin annabi Zakariya shi kaɗai ya tsaya cak a saman ruwa. Duk gudun ruwan ba inda alƙalamin ya je, yana nan tsaye a wuri ɗaya. Dole suka haƙura suka danƙa mai, domin Allah ya riga mai, Allah ya riga ya zaɓe shi. Allah ta'ala ya riga ainihin wato ya zaɓe shi. To wa iz qalatil mala'ikatu ko?
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، من اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Iz qalatil mala'ikatu, a lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam. Yanzu Maryam ta girma, ɗazu-ɗazu muka ji an ɗauko ta a cikin mai, to yanzu ga Maryam ta girma. Ya ke Maryam, kamar yadda na faɗa tarihin asali Annabi Isa aka dosa, amma idan aka yi maganan Annabi Isa su waɗanda ake magana a wancan lokaci ya ba za su karɓa ba. Sai Allah ya ɗauko musu daga asali, Allah ya ɗauko musu daga tushe. Wannan Imrana shi ne mahaifin Maryam, shi kuma yana cikin jikokin Annabi Ibrahim. Shi kuma wannan Imrana shi ne ya haifi Maryam, Maryam ta haifi Isa alaihi salatu wassalam. Kun ji yadda aka yi da Maryam ɗin karan kanta, sannan gashi. To sai aka ce ya ke Maryam, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki bishara da wata kalma daga wurinsa, bi kalimatin minhu, da wata kalma daga wurinsa. Sai aka kira shi kalma, za mu ji dalili. Ismuhul masihu Isa, sunansa Almasihu Isa ɗan Maryam, wajihan fi duniya wal akhirah, mai girma ne da daraja a nan duniya da lahira. Wa minal muqarrabin, kuma yana cikin na kusa da Allah, domin yana cikin ulul azmi, manya-manyan manzanni guda biyar. Allah ta'ala ya ce wa idh akhadna mithaqahum wa minka wa min Nuh.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
Sai ya ce Barakallahu fik. Wannan aya ita ce take mana bayani akan ainihin ulul azmi, manzanni mafiya daraja guda biyar. Na farkon su shine wato Annabi Nuhu. Ana ganewa ko? Wato wanda ya fi su gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Amma wanda Allah ta'ala ya ambaci sunansa na farko suna ƙarara, dan shi annabi cewa kai wa minka, kaga Annabi Muhammad kenan. Wa min Nuhin, sai Annabi Nuhu, wa Ibrahim, sai Annabi Ibrahim, wa Musa, sai Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, da kuma Isa dan Maryam. Waɗannan su ne annabawan da suka fi daraja. To Allah ta'ala ce yana miki bushara da wani ɗa da zaki haifa, sunansa Almasihu Isa ɗan Maryam, mai daraja a duniya da lahira, kuma mai girma, yana cikin wanda Allah ta'ala ya ainihin kusanto da su kusa da shi. Wa yukallimu nasa fil mahadi wa kahlan, zai yi wa mutane magana fil mahadi wa kahlan, a tsumman goyo da kuma bayan ya zama kahal, ya zama dattijo, ya girma, duk zai yi magana da mutane. Wa mina salihin, kuma yana cikin salihan bayi. Kala, sai ta ce rabbi anna yakunu li waladun, ya Allah ya za a yi a ce zan samu ɗa, ya Ubangiji ya za a yi kuma a ce ni Maryam zan samu ɗa, walam yamsasni basharun, ni mutum bai shafe ni ba, ba namijin da ya shafe ni. Kala, sai Allah ta'ala ce a gaya mata kazalika Allahu yakhluqu ma yasha'u. Ki sani Allah haka Allah yake halitta abin da ya so. Halitta Allah ya yi halitta ba uwa ba uba, bare kuma wanda ba uba kadai. Kazalika yakhluqu Allahu ma yasha, haka Allah yake halitta abin da ya so. Idza qada amran, idan Allah ya yanke wani lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah yana cewa abun kasance sai yayi mai. Allah zai ce zamo sai ya zamo, kasance sai ya kasance. Kun fayakunu shine lamarin Allah. In ba Allah babu wani mai kun fayakunu. Duk wanda ya ce maka yana da kun fayakunu, dan zamba cikin aminci ne. Allah ne kadai mai kun fayakunu. Inna ma amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah shi kaɗai yake da wannan. Yadda al'amarin Allah yake, idza arada shay'an, idan Allah ya nufaci wani abu yana so abin ya faru, kaɗai Allah zai ce masa kasance, abin zai zamo yadda Allah yake son sa. An gane wannan ko? Wannan bushara ce, shine tabshiru Maryama as-siddiqa bi Isa, yadda aka yi wa Maryam siddiqa aka yi mata bushara da zuwan haihuwan Isa dan Maryam. Hadhihi bisharatu min al-mala'ika, Wannan bushara ce daga mala'iku da suka yi wa Maryam bi an sayujadu minha waladun azimun, za a samu ɗa mai girma, lahu sha'anun kabirun, al'amarinsa babba ne, duniyan nan ba radda ba za a ambace shi ba. Lokacin da Allah yake cewa mala'iku, ya Maryam inna Allah yubashiruki bi kalimatin minhu, Allah yana miki bishara wata kalma, ai bi waladin, da wani yaro, yakunu wujuduhu bi kalimatin min Allah, za a samu yaron ne ta hanyar wata kalma. Yaron za a same shi amma wata kalma ce za a faɗa yaron ya samu, wato ba za a same shi ta hanyar haihuwa na uwa da uba ba. Ana ganewa? Da kalma za a same shi. Ya kun, Allah zai ce mai kasance, sai ya kasance. Wannan shine ma'ana musaddiqan bi kalimatin min Allah a can baya. Shi annabi Yahaya yana mai gaskatawa da kalmar Allah, bi ma'ana annabi Yahaya yana gaskatawa da manzancin annabi Isa alaihi salatu wassalam. To wannan yaro da za a baki ismuhul masihu, sunansa Almasihu Isa dan Maryam, yakunu mashhuran, zai zama fitacce, zai zama fitacce, wato bi hadha fi duniya, a duniya za a san shi da Almasihu. Yanzu da wani suna aka san shi? Waɗancan mutanen ba cewa suke Yesu Almasihu ba? Ai Almasihu Qur'ani ya kira shi Almasihu, suna ne tabbas haka Allah ya kira shi Almasihu. To kaji, to haka zai shahara a duniya da suna Almasihu Isa dan Maryam. Ya'rifuhu almu'minuna bidhalika, mu'mine za su san shi da wannan. Wa summiya almasiha li'annahu kana idza masaha ahadan min dhawil ahati bari'a bi iznillahi. Abin da yasa ake kiran shi Almasihu, ya kasance idan ya shafi wani mara lafiya ko mai kuturta ko mai gurgunta ko mai makanta, sai ya warke da izinin Allah. Sai aka kira shi Almasihu daga masaha, ya shafa, mai shafa, sai sunan sai koma Almasihu, mai shafa. To kaji abin da yasa ake cewa Almasihu. Ana ganewa? Wannan yana daga cikin mu'ujiza ta annabi Isa alaihi salatu wassalam. Idan ya shafi waɗanda suka zaula ahad sai su warke nan take. Wanda kuma wannan aka ce Isa ibn Maryam, kaga nisbatun ila ummihi haythu la aba lahu, an jingina shi da mahaifiyarsa dan baya da uba. Shi annabi Isa wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin, ai wujahatan wa makana, yana da matsayi da daraja da ɗaukaka a duniya, sannan a wajen Allah yana da matsayi saboda abin da Allah ta'ala yake masa wahayi na ainihin shari'a wanda yake soka masa littafinsa, wa gairi zalika mimma manahu bihi, kai da wasu abubuwan ma da Allah ya ba annabi Isa a wannan duniya wanda zai yi ceto da shi, wato da izinin Allah ranar tashin alkiyama iya mutanensa waɗanda suka bi shi. To sai Allah ta'ala ya ce kalamu Isa fil mahdi, abin da Allah zai karantar da mu a nan ko abin da Qur'ani zai nuna mana zancen annabi Isa a lokacin da ya magana cikin tsumman goyo. Wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
To malam ya ƙara maimaita mana, dama ya karanta. Ayyada unnasa ila ibadatillahi wahdahu la sharika la, yana kiran mutane zuwa ga bautan Allah shi kadai. Annabi Isa musulmi ne, annabi Isa musulmi ne, annabi Isa musulmi ne, annabi Isa musulunci ya koyar. Annabi Isa bai koyar da wani abin da ba musulunci ba. Ana ganewa? Duk wanda kaga yana bin annabi Isa a matsayin Allah to bai san Allah ba ne, domin akwai attributes da yawa da yake nuna ba Allah ba ne, mutum ne. Kaman jin yunwa, kaman cin abinci da sauransu, bacci, mantuwa, duk littafin Bible ya ɗauko annabi Isa yana wannan. Kaga ba Allah ba ne, domin Allah baya mantuwa, Allah baya bacci, Allah baya gangidi, Allah daban, bayan Allah daban. To kaji yana wa mutane magana a tsumman goyo, yana kira su bautawa Allah tun yana yaro, fi sigarihi, wato tun yana yaro, mu'ujizatan wa aya, saboda mu'ujiza da aya, wanda in Allah ya kai mu gobe ba wani dalili ya sa na manta ba, za mu ji yadda aka yi tattauna da shi ko da wasu surori ne da kuma lafazin magana da yi. Sannan wahalu kahulati, da lokacin da ya zama dattijo, Allah zai masa wahayi ya ainihin karantar da mutane, yana gaya wa mutane addini. Shi yasa manzon mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma takallama mauludun fi sigarihi illa Isa, ba a taba samun wani yaro yayi magana a yarinta ba illa Isa, sai Isa dan Maryam, wa sahibu Jurayj, da wani abokin Juraiju. Shi ma wannan sai dai mu ci abi mu bashi. Kissa ta Juraiju kissa ce sananna, wanda wani mai ibada ne ya haɗu da sharrin karuwa ta kulla masa sharri, ya samu kansa a cikin wata matsala.
A wani hadisi annabi ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, babu waɗanda suka yi magana a tsumman goyo sai yara guda uku, jarirai guda uku. Na farko dai shine Isa ɗan Maryam, na biyu kuma sabiyun ne kana fi zamanin Juraij, wani yaro zamanin Juraiju, wa sabiyun akar da kuma wani yaro daban. Suka ce ana ishara ne yaron nan da maman shi ta zo za ta faɗa wuta, cikin wanda Allah ta'ala ya faɗa cikin abin nan Ashabul Ukhdud. To za ta faɗa wuta, ta ji tsoro, ya ce mama ki faɗa wutan na alheri ce. Magana aka ji yaro jariri ya maman shi magana. To shine ainihin mutum na uku kamar yadda suke cewa, wallahu a'lam. To yanzu ya aka halicci Annabi Isa? To shine cikon waccan aya, malam ya riga karanta mana khalqu Isa min gairi abin, halittar Isa ba tare da uba ba. E falan ma sami'at busharatal mala'ika, lokacin da Maryam ta ji busharar mala'iku alaiha salatu wassalam, wato cewa wannan bushara ce daga Allah azza wa jalla, qalat fi munajatiha, wannan magana da ta yi ba a gaban su ta yi ba, ta je tana magana ne ita da ubangijinta ita kadai, tana ɗakin ibada, ta sa goshi a ƙasa ce ya Allah ka yi min bushara zan samu ɗa, amma ta ya zan samu ɗa ba miji gare ni ba? Ana ganewa, tana gaya wa Allah cikin sallah, cikin ibada, tana ainihin tambayar Ubangiji. Eh, rabbi anna yakunu li waladun, ya Allah ya za a yin samu ɗa, walam yamsasni basharun, ba tare da wani mutum ya shafe ni ba. Ai wato kaifa yujadu hadha walad, ya za a samu wannan ɗa daga wurina, wa ana lastu bi zati zaujin, tace ba ni da miji, ba ana samun ɗa ta hanyar miji ba, tace to ni ba mace bace mai miji, wala min azmi an atazawwaja, bai cikin niyyata in ya aure, walastu baghiyan, kuma ni ba ainihin karuwa bace, baghiya shine karuwa, hasha lillahi, Allah ya tsare ta. Faqala laha malak, sai mala'ika ya ce mata a madadin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce kazaliki Allahu yakhluqu ma yasha, yadda dai kika ji zancen nan cewa zaki samu ɗa, wannan ba labari ake baki ba, hukunci ne an riga an yi, kuma yanda aka faɗa haka Allah yake halitta abin da ya so. Ke dai ki je ki jira, tunda Allah ya ce za a yi to za a yi. Ana ganewa, ba Allah ya ce za a yi ba, to ki je ki jira din za a yi. E kazalika Allahu yakhluqu ma yasha, haka Allah yake halitta abin da ya so. Kaga a nan Allah bai ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha, sai ce yakhluqu, saboda koda ma kana da wani ja, ka san idan ka ce wa Kirista yaf'alu ma yasha'u sai kawo rintu, saboda mutane masu rintu. Amma aka ce kazalika Allahu yakhluqu ma yasha'u, kaga halitta ce wannan, yana halitta abin da ya so. Kenan Annabi Isa menene? Halitta ce, ƙwarai kuwa, haka Allah yake yi, ya ce yana halitta abin da ya so. Idza qada amran, idan Allah ya yanke wani al'amari, da ya yanke shi, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, sai Allah ya ce wa abin kasance, sai kawai ya faru. Fala ya ta'akharu shay'an, babu abin da yake, babu tambaya. Karatu ana.